Ana wato kowa gyara fa ya sani, kowa ɓata ya sani. Musulunci, Annabi alaihi salamu cewa yayi al-imanu wal haya'u ƙurina jami'a, da imani da kunya a sarƙe suke. In aka rasa ɗaya to ɗayan ma babu shi. So da haka kunya a sarƙe suke da imani. Sannan daga cikin siffar Annabi alaihi salamu wadda ake yabansa da ita alaihi salamu akwai kunya. Annabi alaihi salamu kamar amarya irin ta da waje ba a buɗe kai ba, haka kunyarsa take kuma ya fita. Amma yanzu da aka zo yin aure, a ce ƙanwar amarya za ta zo, kuma ango zai zo, sannan uban ango zai zo, uwar ango za ta zo, uban amarya ma zai zo, su haɗu a event center a haɗu a yi rawa. Duk mai hankali ya san ya saɓa wa shari'a, babu mutunci a ciki. A ƙasarmu idan mace ta haifi 'ya, in ta yi mata aure to ba ta iya magana da mijin 'yarta, sai dai abokiyar zamanta ita ce take magana da shi, ba ita ba. Amma yanzu aka ce ita za ta riƙe a yi rawa ana kallo, kowa ya san mun lalace. Ba a buƙatar sai an ce da mutum gyara ko an ce da shi ba kyau. Amma abin da ya sa mafi yawa ake irin wannan tambayoyi ba so ake a bari ba. Amma mai hankali, akwai sahabin da izo gurin Annabi alaihi kafin ya gama abin da yake sai ji an sauƙi an faɗi ƙarshen suratul Zalzala. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Sai sai Rasulullah zan koma garin mu, ce ya sai ya ishe ni wannan hannan mutu. Iya wannan ayoyin guda biyu sun ishe ni aiki. Duk wanda zai aiki ba buƙatar dogon bayani. Yana ganin abu ba daidai ba ne kawai zai bari, yana ganin abu daidai ne zai ɗauka. Domin innama tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin summa yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Abinda zan iya cewa kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, salam alaikum assalam. Na'am. Shikenan an gama? Na'am. Bismillah.
Assalamu alaikum.